Alhamdulillah, salatu wassalam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, wa ba'd. Yawa musulmi, a takaitaccen gaggawa, waɗannan bayan Allah da muke saɓani da su game da mutuwar Ɗahiru Usman Bauchi, mutane ne waɗanda har yanzu ba a gama gano me gaɓar saɓaninmu da su ba. Akwai tsananin buƙatuwa zuwa ga mai bayanin me gaɓar saɓaninmu ga masu kare Dahiru Usman Bauchi game da maganganun da Ahlus Sunna suke faɗa a kansa. Maganganun da Ahlus Sunna suke faɗa a kan Dahiru Usman Bauchi na buƙatar mai bayanin menene gaɓar saɓani, me ya sabbaba saɓani cikin matsaya game da Dahiru Usman Bauchi bayan ya bar duniya. Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ya rubuta a shafinsa yana cewa ya kawo maganganu guda biyu, magana ta farko ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, magana ta biyu magana Sheikh Rabi' Ibn Hadi ibn Umair al-Madkhali. Jalo Jalingo ya kawo waɗannan maganganu guda biyu da suke bayanin cewa duk wani wanda yake musulmi, ko da ɗan bid'a ne, in dai bid'arsa wato kawai ɗan bid'a ne bai kai magana kafirci ba, ya halatta a nema masa gafara. Wannan ita ce maganganun da Jalo Jalingo ya kawo. Za mu fara da Jalo Jalingo kafin Abdul Wahabu Abdallah na Kano. Shi Dr. Jalo Jalingo, abin da ya rikice masa shine farko ya yanke matsaya game da wani guri da kuma akwai saɓani game da wajen. Akwai saɓani game da cewa Dahiru Usman Bauchi wace iriyar bid'a ya mutu a kanta. Bid'a ce wacce suke ta fasikantarwa, balle har ya zama ya juzul listighfaru lahu, ya halatta a nema mai gafara, ko kwa bid'arsa mukaffira ce, ya mutu kan bid'a ne ta kafirce ta kai shirka, sai ya zama la ya juzul listighfaru lahu, bi halatta a nema masa gafara ba. Duk da Jalo, yana daga aiki na hankali na ilimi ka tsaya ka tantance matsaya mai kyau game da mutum. In ka tantance matsaya ta ilimi, to sai ya zama abin duk da za ka zartar ko na hukunci da zai haifu a kai sai ya zama shi ma na ilimi. Amma maganar da ka kawo ta cewa ya halatta a nemi gafara ga ɗan bid'a, wani irin ɗan bid'a ake magana ya juzu listighfaru lahu, ya halatta a nema mai gafara? Wani irin ɗan bid'a ne? Bid'a irin ta Ɗahiru Usman Bauchi mukaffira da take fitarwa daga addinin musulunci, ko bid'a ce irin ta Shekau da Muhammad Yusuf wacce ba ta fitarwa daga cikin addinin musulunci? Bid'a iri biyu ce. Akwai bid'a wacce take mutum in ya hauta to yayi bid'a ne wacce take fitarwa daga musulunci, kamar bid'ar cewa kowa Allah ne, ko bid'ar Allah yana ko ina. Duk wanda yake da aƙidar Allah yana ko ina, wannan bid'a ce ta kafirci. Bid'ar Allah ta'ala yana ko ina, wannan bid'a ce ta kafirci. Duk wanda bai da Allah yana saman bayinsa ba, yake kudurci Allah na cakuɗe da bayinsa a ƙasan a ko ina, wannan bid'a tasa bid'a ce mukaffira, kuma da ita Dahiru Usman Bauchi ya rasu. Dahiru Usman Bauchi yana ganin halarcin kiran wani Allah da bautar wani Allah da roƙon wani Allah, wannan bid'a ce ita ma farar hula, ko ka bid'a ce mai sita wacce take kaiwa zuwa ga kafirci? To Ɗahir, to abin da yake faruwa wato da Dr. Jalo Jalingo, muna da saɓani da shi game da wace iriyar bid'a. Wannan yana buƙatar kuma a zo a yi tahariri, a halarto da maganganun Dahiru Usman Bauchi, a kusanto da zantukansa da mawaƙi da matsayarsa game da aƙidun musulunci. Idan aka tattaro waɗannan maganganu na Dahiru Usman Bauchi, sai mu gano bid'arsa ta kafirci ce, ya kafirta da ita, ko kwa bid'arsa ta ainihin wato mai sauƙi ce wacce ba zai kafirta ba. Sannan mu fahimci wani abu: idan mutum ya aikata bid'a wacce take ta kafirci, wacce ake kafirta da ita, Ko da baka kafirta shi ba da wannan biɗar da ya mutu akan ta kafirci, ko da baka kafirta shi ba, ka yi tawakkufi, to kuma ba za ka ci gaba da nema mai gafara ba. Domin shi neman gafara da neman rahama dole ya zamto ga mutumin da ya mutu yana kan addinin Musulunci, bai zakkewa abin da yake na kafirci ba. Hukuncin da za ka yi wa mutum a duniya na ya kafirta daban, kasancewarsa kuma ya aikata dumu-dumu yana cikin kafircin, dumu-dumu yana cikin sharrin kafirci, wannan kuma daban. Saboda haka yan musulmi, sai ya zama Jalo Jalingo maganarsa ta farko shine yana yin ta ba a muhallinta ba, domin Dahiru Usman Bauchi ba farar hula dan biɗa bane ba. So sai mu zo gaba ta biyu a maganarsa. Maganar dai Jalo tana da gaba biyu. Gaba ta farko shine mummunan hukuncin da ya haifar, mummunan hukuncin da ya yi ga Dahiru Usman Bauchi, wanda ya ɗauki biɗar Dahiru Usman Bauchi ya mayar da ita sassanyar biɗa, ba ma ta kafirci ba, ya mayar da ita wata biɗa kawai irin ta maulidi, da irin biɗa ta riƙe carbi, da irin biɗa ta addu'a bayan an yi sallar azahar Fatiha, da irin biɗa ta sadakar uku. Duka sai ya mayar da biɗa Dahiru Usman Bauchi wasu bid'o'i ne, yaran bid'o'i, yara 'yan matan bid'o'i. Ai Dahiru Usman Bauchi ba 'yan matan bid'o'i ya dinga yi ba, iyayen bid'o'i ya dinga yi na kafirci da suke kafirta mutum. Kenan kawo batun halarcin neman gafara ga ɗan biɗa ba ya da alaƙa da Dahiru Usman Bauchi muna magana a kansa, domin Dahiru Usman Bauchi biɗarsa ba irin biɗar da take farar hular biɗa ba ce ba wacce ba ta kafirtawa. A biɗa Dahiru Usman Bauchi mukaffiratun ce, ko baka san biɗa iri iri ba ce ba. Dr. Jalo, abin mamaki, Dr. Jalo Jalingo sai inuna ma bai san biɗa iri iri ba ce, sai ya nuna biɗa ga baki ɗayan su iri ɗaya ne, ya nuna biɗa gaba ɗaya irin su ɗaya shine kawai biɗa ce kawai, duka biɗa an ce wani ɗan biɗa ne, babu wani bambanci. Bayan akwai biɗa mukaffira, akwai biɗa mufassika. Wacce take mukaffira mai kafirtar da mutum ita ce irin biɗar Allah yana ko ina, biɗar halaccin, biɗar da roƙon manzon Allah, biɗa halaccin neman taimakon wani Allah. Waɗannan irin bid'o'i na kafirci ne, ba daidai suke da biɗan maulidi da biɗar wazifa da biɗar riƙe carbi da biɗa, ba daidai suke ba. Tayyib. Abu na biyu, wannan maganganun da yake kawowa cewa ya halatta a nema ɗan biɗa, farar hular ɗan biɗar, ma ƙaramin ɗan biɗar, marasa ta kurtun ɗan biɗa mai ta maulidi da ta wazifa da ta wannan, sai ya kawo cewa ya halatta a nema musu gafara. Saboda haka abin da suka yi na jahilci ba jahilci ba ne, abin da suka yi na rashin hankali ba rashin hankali ba ne. Sai mu ce da Dr. Jalo Jalingo har yanzu dai muna ci ana jika, domin wannan ya ƙara bayanin jahilcinka ne da manyan baƙi da wasali, da manyan baƙi da wasali ya ƙara bayanin jahilcinka ga aƙidar ahlus sunna. Abin da yake cikin littattafan ahlus sunna na littattafan musulunci na sunna, Jalo Jalingo ya jahilci aƙidar ahlus sunna game da babi na neman gafara ga ɗan biɗa, domin shi ɗan biɗa idan biɗarsa bata kafarta ba, ba irin ta Ɗahiru Bauchi bace, mai sauƙi ce, to halarcin nema masa gafara daban, zuwa kuma a yi jimami, a yi alhini na mutuwarsa daban. Ku jimami kuka yi da alhini da takaici da bayyana takaicin rasuwar Dahiru Bauchi, kuna baƙin cikin Dahiru Bauchi ya mutu. Matsiyata, ku abin da kuka yi shine kuna baƙin cikin Dahiru Usman Bauchi, alhini kuka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mun samu labarin mutuwar Shehu Dahiru Usman Bauchi, muna fatan Allah ya ji kansa ya masa gafara. To wannan koda bid'arsa ba mukaffira bace, ba ta kafirtarwa bace ba, to Dahiru Usman Bauchi ku zo ku yi masa wannan aiki, wannan aiki biɗa ne, abin da kuka yi jahilci da san zuciya ne, iskanci ne. Jalo, ko za ka mutu. Kawo maganar Ibn Taymiyyah na ya halatta a nemi gafara daban. Halaccin neman gafara shine yanzu ni idan ina kudurce Dahiru Usman Bauchi bai kafirta ba, ina kudurce Dahiru Usman Bauchi bai kafirta ba, misali irin ka shashasha, idan ni shashasha ne a addini na, ina ganin Dahiru Usman Bauchi biɗa ba mukaffira bace, ba ta kafirta bace ba, idan na ganin haka to ya halatta nema mai gafara. Amma wannan daban kuma alhini da jimami.
Alhini da jimami da bayyana takaicin mutuwarsa, wannan kuma daban, da zuwa ta'aziyya akan mutuwarsa. A nan dan mutane su fahimta zan buga misali. Yan uwana Ahlus sunna, ku saurara. Ita bid'a idan bata zamto mai kafirtarwa ba, to tana zama mai fasikantarwa, sai ta zamto mutum kawai dan iska ne a gari. Ma'ana duk kankantar bid'a, ko dai ta zamto mai kafirtarwa irin ta Dahiru Usman Bauchi, ko kuma ta zamto bid'a da bata kafirtarwa. Ita wacce bata kafirtarwa ita ce take mai da mutum fasiki, fajiri, sai ya zama gwanda dai suke da nafas da shi ta fuskar girman laifi, amma sunan su ɗaya, ba za a kafirta kidnappers ba saboda aikin su na fasikanci ne da fajirci, kisan rai. Shi ma dan bid'a da bid'a sa bata kai ga kafirci ba, sai ya zamto shi ma fasiki ne, fajiri ne. To mu'amalar da mafi ƙarancin mu'amalar da za a yi wa Dahiru Usman Bauchi in an lalace, an jahilci aƙida, an yi son zuciya, shine a wa Dahiru Usman Bauchi irin mu'amalar Muhammad Yusuf. Za a yi murna ko za a yi baƙin ciki? Mafi ƙarancin mu'amalar da za a yi da Dahiru Usman Bauchi in ya mutu, mafi ƙarancin ta idan buka kafirta shi ba, ka jahilci aƙida, shine ka bar shi matsayin Muhammad Yusuf da matsayin Shekau da matsayin Bello Turji da matsayin Kacalla. Duk waɗannan 'yan ta'adda masu zubar da jini, fajirai, fasikai, wannan shine mafi ƙarancin matsayin da ɗan bid'a yake takawa in ya bar duniya. Idan bai kafirta ba kenan, bid'a sa bata kai kafirci ba, sai ya zama daidai yake da su yan daidai yake da me wajen mu'amala, ba girman zalunci ba, sai ya zama to daidai yake da me yan wiwin unguwarku da yan masu safarar wiwi da mazinatan unguwarku da 'yan fim ɗin unguwarku da duk wani fajiri, fasiki, tsinanne. Sai ya zama wannan shine matsayin ɗan bid'a. Mafi ƙarancin matsayi da Ɗahiru Usman Bauchi ya kamata ya samu gurin mai ilimi da isan sunna shine ɗauki Ɗahiru Usman Bauchi a matsayin wani fajiri, wato wanda bai kafirta ba da bid'arsa, a matsayin fasiki wanda bai fajirta ba. Wannan shine mafi ƙarancin abin da Ɗahiru Usman Bauchi zai samu na position a addinance, a musulunci. Na rantse muku da Allah, shine mafi karanci. Wannan fa in kai jahilci kenan fa, ka kasa bambance wace iriyar bid'a ita kafirtawa ce, ya kafirta, ya mushriki ne. Idan ka kasa fahimtar wannan, tunda kai bulo ne, jaki ne, ɗaya Dr. Ibzalo, to shine mafi ƙarancin yanayi ka bashi matsayin cewa bid'arsa bata kafirta shi ba, amma dole ne ta fasikantar da shi, ta fajarantar da shi, ya zama daidai da Bello Turji. In Bello Turji ya mutu, in za mu kuka mai baƙin ciki mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, to Dahiru Usman Bauchi ma za mu faɗa. Kai, dan Allah ƴan uwa, muna gane karatun nan? Wato karatu ne aka cakuɗa shi, kashi ne aka damalmala shi, an cakuɗa kashin, ƴan uwa musulmi, an damalmala karatun, an rugurguza karatun. Waɗannan mutane da suke jin cewa sun isa su lalatar da addinin Allah, Allah mun barka da su ya rabbal alamin. Bid'a iri biyu ce. Laifi a addinin musulunci, in kai wa Allah laifi, iri biyu ne: ko laifin da zai fitar da kai daga musulunci, ko laifin da zai bakka a matsayin mai sabo, fasiki, fajiri. Wannan shine nau'ikan laifuka, nau'ikan bid'a guda biyu, ba na uku. Saboda haka duk wanda ya yi bid'a, dole sai mun kalli bid'ar wace iriya ce, mai fasikantarwa ce ko mai kafirtarwa ce. To nan ya kamata Jalo, inda kai ɗin ba jagwal ba ne, Jalo, in banda kai ɗin jagwal ne, jagwal ne a aƙida, jagwal ne a aƙidar Ahlus sunna. In banda kai ɗin jagwal ne a aƙidar musulmin farko. In banda kai ɗin jagwal ne a addinin Allah. In banda kai jagwal ne, in banda ku jagwal, jagwal, taron jagwal ne, da sai ku ce mana eh, Ɗahiru Usman Bauchi ya mutu, me ya mutu a kai? Tauhidi ko kuma ya mutu akan bid'a? Wace iriyar bid'a? Bid'a Ɗahiru Usman Bauchi wace iriya ce? Mai kafirtarwa ce ko kuma mai fasikantarwa ce? Idan mai kafirtarwa ce, to yanzu kaga sai ya zama nema mai gafara saban Allah ne. In ya tabbata ya kafirta, sai ya zama nema mai gafara, duk wanda ya nema mai gafara shi ma sai an nema mai gafarar Allah. Duk wanda ya ce Allah ya ji Ɗahiru Bauchi, to yana buƙatar mu ce shi ma Allah ya gafarta mai zunubin neman gafara da iwa Ɗahiru Bauchi. Domin Allah ya ce ma kana linabiyyin wallazina amanu Ay yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Allah ya ce baya halatta da ɗai ga wani annabi cikin annabawa na. Allah ya ce haka bai halatta ga ɗai ga waɗanda suka yi imani da annabawa cikin musulmai an yastaghfiru lil mushrikina, su dinga neman gafara ga mushrikai. Kenan idan bid'a Ɗahiru Usman Bauchi mai kafirtarwa ce, sai ya zama asali nema mai gafarar ma sabo ne, nema mai gafarar fasikanci ne, nema mai gafarar fajirci ne, nema mai gafarar na buƙatar a nemi gafarar Allah akan nema mai gafara. Sai ya zama duk wanda ya nemi gafara ga Ɗahiru Bauchi, sai mun nemi Allah ya gafarta masa. Kuma yanzu ma muna roƙon Allah, duk jahilin da bai sani ba ya nemi gafara ga Ɗahiru Usman Bauchi, Allah ka gafarta masa. Allah, duk wanda bai sani ba bisa rashin sani ya je ya nema Ɗahiru Usman Bauchi gafara, ya Allah muna roƙonka da sunanka na mai Ar-Rahman ka gafarta masa, kai masa rahama. To kaga wannan shine mataki na farko, a fara dirasa, a zubi bid'a su a bid'a Ɗahiru Bauchi a fefai, a kalli wani jinsi ne na biɗa mai fitarwa ce daga musulunci, bai halatta nema mai gafara ba, ko kuwa ba ta fitarwa daga musulunci, tana fasikantarwa ne. Sai ya zama matsayarmu da shi shine kamar Bello Turji ne. Bello Turji ya halatta a nema mai gafara, amma idan ka fito a social media ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, mun samu labarin sojojin Najeriya sun samu nasarar kashe Bello Turji, muna roƙon Allah ya gafarta masa, muna roƙon Allah ya masa rahama, muna mika ta'aziyyar mu ga iyalan Bello Turji, muna mika ta'aziyyar mu ga iyayen Bello Turji da matarsa, fatan cewa Allah ya ba su haƙuri na jure wannan rashi na Bello Turji. Idan kai haka, yan uwa, me za ku ce masa? Ku rubuta mana a comment section. Wanda duk ya zauna yi wannan alhi wannan abin ga Bello Turji, sai muka ce mai kai ya za ka yi haka? Sai ya ce ai Bello Turji musulmi ne, ya halatta a nema mai gafara. Me za mu ce mai? Sai mu ce halaccin neman gafara daban, nuna alhini da ɓacin rai daban. Kasancewar ya halatta a nema masa gafara ba kuma shine ike nuna ya halatta a zo a yi alhini, a bayyana ɓacin rai da jimami ga al'ummar musulmi ba akan rasuwarsa. Bello Turji yau in ya mutu, za mu murna ko ba za mu murna ba? To haka Ɗahiru Usman Bauchi, mafi ƙarancin matsayin da zai taka shine ya taka matsayin Bello Turji, ya zama in ya mutu yadda za mu murna da mutuwar Bello Turji a matsayinsa na ɗan ta'addan da yake raba mutane da duniyarsu. Domin Bello Turji bai taɓa taɓa lahirar kowa ba. Bello Turji bai taɓa taɓa dulayi addinin kowa ba. Bello Turji bai taɓa taɓa aƙidar kowa ba. Bello Turji, iyakar Bello Turji banza shine ya kwaci dukiya, ya kwaci dukiya, ya kwaci kuɗi a hannun mutane. Wannan shine ƙololuwar aƙidar Bello Turji, ƙololuwar saɓon Bello Turji. Bello Turji ba ruwansa ka je ka kudurce ba wanda ya cancanta bauta sai Allah. Bello Turji kawai kuɗi yake so ya ce da kai sai ka fanshi kanka miliyan 100, in baka fansa ba ya sa bindiga ya harbe ka, shikenan ya raba ka da iya duniya. Amma Ɗahiru Usman Bauchi, na rantse muku da girman Allah, yana raba mutane ne da aljanna zuwa wuta, daga Allah zuwa shedan, daga tsira zuwa ga asara da lalacewa. Wannan shine mafi ƙarancin Ɗahiru Usman Bauchi. Dole ne ku haƙura in dai kun yadda a musulunci akwai wanda in ya mutu irin su Muhammad Yusuf kun yi murna. In har kun yadda Shekau da mutu kun yi murna. In har kun yadda idan kuma Bello Turji ya mutu za ku yi murna, to dole ku bari ku yadda musulunci ashe ya tanada akwai wanda in sun mutu ana murna. Ashe yin murna da mutuwar wani mabarnaci ta tabbata da mu da ku mun yi tarayya. Ashe yanzu sai mu dawo kan Abdulwahabu Kano, domin shi Malam Abdulwahabu Abdallah, Malam Abdulwahabu Abdallah na Kano, wannan gigitacce kiɗimamman tsoho, wannan rikidadden tsoho, wannan kiɗimamme wanda Allah ta'ala ya ɗebe wa albarkar zuwa Madina. Duk wanda izo Madina karatu bai ɗiba aƙida ba, Allah ya kwashe mai albarkar zuwa garin Madina. Allah bai bar shi da wata albarka da zai ɗiba a Madina ba. Duk wanda izo Madina ya fita hannu rabbana daga aƙidar musulmin farko kan babu na tauhidi da aƙida, ya zama ya tafi babu aƙida, ya zo zuciyarsa empty, ya koma empty, zai koma empty in bai tuba ya bi wannan aƙidar da muke gaya mai ba. Addinin musulunci ba zuwa ne ka yanzu mutum sun yi mutu a dinga murna banza, shashasha banza, Banzan tsoho, banzan tsoho, shashashen tsoho irin Abdulwahab Abdallah, wai ya ɗauka dole duk wanda ya mutu jimami ake, ba a murna. To Bello Turji in ya mutu me za ka yi, shashasha? Da Muhammad Yusuf sojojin Najeriya suka samu nasarar kai shi, dama bakin ciki kai Abdulwahabu? Malam Abdulwahabu, sai ka ba mu amsa. Lokacin da Allah ya taimaki sojojin Najeriya suka ɗirke Muhammad Yusuf, bakin ciki kai ko murna? Ka nuna ta'aziyarka, ka mika ta'aziyya zuwa ga iyalan Muhammad Yusuf. To wannan ya nuna cewa bai halatta ka nema mai gafara ba? Nema masa gafara daban. Dole ai dan wa dole kai da ba Imam Ahlus Sunna ba ne dama. Ai kamar inda Dr. Idris ya faɗa ne, ai ka san magana Dr. Idris ya riga ya faɗa ta, shi yasa muke ganin kamar ba sai mai ba. Wallahi, wallahi Malam Abdulwahab Abdallah na Kano, wallahi bai dan fililligin ɗalibi a sunna bai zama ba, balle ya zama shugaba, balle ya zama mai ilimi, balle ya zama wai Imam Ahlus Sunna. Fililligi, dan fililligin ɗalibi a sunna, wallahi Malam Abdulwahab bai kai wannan matsayin ba. Jahili ne, bai san sunna ba, jahili ne, bai san aƙida ba, jahili ne, bai san aƙida da tauhidi ba, jahili ne fitik. Ku daina cewa da su zallan son zuciya ne yan uwa. So da yawa yan uwa sukan so su yi musu uzuri, su ce kawai iskanci ne, kawai son zuciya ne. Wallahi ku dinga tausayawa cewa fa ilimin nan na fahimtar me Allah ya aiko manzanni da shi, musamman a baban alwala wal bara. Kun san shi Malam Abdulwahab dama ya soki alwala wal bara. Shi Malam Abdulwahab yana rigima da wannan aƙida ta alwala wal bara. Idan an ce alwala wal bara, yan uwa, shine soyayyar Allah da take gadar da soyayyar waɗanda suka bi shi, da kuma me soyayyar Allah da take gadar da ƙiyayyar waɗanda suka ƙi shi. Wannan shine alwala wal bara'u cikin rabin saka. Soyayya ce da kake wa Allah, kake wa addinin Allah, sai ta gadar maka da soyayyar wanda ya so Allah, ta gadar maka da soyayyar wanda ya riƙe addinin Allah. Wannan shine alwala, soyayya. Wannan shine alwala, ma'ana soyayyar Allah da abin da wanda iso Allah ya bi Allah. Walbara, ƙiyayya kuma, wato soyayya ce ita ma ta Allah da take gadar maka da ƙiyayyar duk wanda ike Allah ko ike abin da Allah ya turo manzanni da shi. Sai ka ji baka son sa saboda bai son Allah, saboda bai son addinin Allah. Wancan ko ka ji kana son sa saboda yana son Allah, yana son addinin Allah. Malam Abdulwahab ya ce wannan ba addini ba ne ba. Malam Abdulwahab ya soki wannan, kamar inda 'yan boko aƙida, arnan duniya, 'yan mission suke ƙiyayya ga wannan aƙidar, domin wannan aƙidar ita ce awthaqu ural iman, mafi ƙarfin igiyar da take riƙe imanin bawa ita ce wannan, in ji Annabi sallama a hadisin Abdullahi bin Abbas. Annabi ya ce awthaqu ural iman, mafi ƙarfin igiyoyin da ke riƙe da imani shine alhubbu fillahi, so dan Allah, dan an bi Allah, dan an so Allah, an so addinin Allah. Wal bughdu fillahi, da ƙi dan Allah, dan an ƙi Allah, dan an ƙi addinin Allah. Wannan shine mafi ƙarfin igiyar da take riƙe da imani. Wannan igiyar ta ƙi dan Allah da so dan Allah, dan an bi Allah, wannan ita ce abin da Allah ya ce mu yi koyi da baban babanmu Annabi Ibrahim a kanta. Allah ya ce laqad kana lakum uswatun hasanatun, tabbas kuna da ɗabi'a, kuna da abin koyi mai kyau fi Ibrahim wallazina ma'a, cikin addayuwar addinin Annabi Ibrahim da waɗanda suka rayu suka yi imani da shi. Iz qalu liqaumihim, ku tuna sanda suka ce wa mutanensu, me abin da za mu koyi da Annabi Ibrahim da shi shine lokacin da Annabi Ibrahim ya ce da mutanensa, inna bura'a'u minkum, inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah. Mu mun barranta daga ku, Mun yi walle-walle daga ku, mun raba gari da ku, mun ja daga da ku, mun ja layi da ku, mun raba hanya da ku, mun yi hannun riga da ku. Wa mimma ta'buduna min dunillah, haka wannan barrantar da walle wallen da raba garin da hannun rigar mun yi shi har ga dukkan bautar da kuke yi ga wani wanda ba Allah ba. Wannan mecece? Addini na Annabi Ibrahim. Ka dubi wanda i bauta wa wani Allah, ka dubi wanda iki Allah, ya ƙi addinin Allah, ka gaya masa a fuskarsa ka ce inna bura'a'u minkum, mu mun barranta daga gare ku, mu mun yi taware da ku, mu mun ja layi da ku, mu mun yi hannun riga da ku. Wa mimma ta'buduna min dunillah, haka mun raba gari daga dukkan bautar da kuke wanda ba Allah ba. Kafarna bikum, mun kafirce muku. Kai wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha wa abadan, wa bada, wa bada, sannan wa bada bainana wa bainakum al'adawatu, adawa ta bayyana tsakaninmu da ku a fili, adawar adawa ta bayyana tsakaninmu da ku. Wa bada kenan, ai zahara bainana wa bainakum al'adawatu, ƙiyayya da gaba da ƙiƙi juna ta bayyana tsakaninmu da ku. Ba ma son ku, ba ma ƙaunar ku, ba ma son ku ku mushrikai, ba ma ƙaunar ku ku mushrikai, ba mu ƙaunar mu buɗe ido mu gan ku, zuciyar mu cike take da ƙiyayyar ku ya ku mushrikai. Bada kenan bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u. Yaushe za ta ƙare? Sai Allah ya ce abadan, dindindin, abadan, har abada, abadan, ba yankewa. Hatta tu'minu billahi wahdahu, hatta tu'minu billahi wahdahu, har siran da ku mushrikai kuka da kuka yi imani da Allah shi ɗaya, kuka kaɗaita Allah da bauta shi ɗaya. Wannan shine alwala'u wal bara. Malam Abdul ya ce ƙarya ne. Malam Abdul Wahhab na Kano, tsohon fitinanne, tsohon kiɗimamme, tsohon wanda Allah ya kwashe wa albarkar zuwa Madina, ya ce ƙarya ce wannan aƙidar. Abadan, har abada, dindindin adawa take tsakaninmu da mushrikai. Mu tsakaninmu da 'yan ɗariƙan nan na Ɗahir Bauchi, wata iriyar chronic ƙiyayya ce fa, wacce babu wani abu da zai haɗa mu, babu wata jam'iyya da za ta haɗa mu ta ɗauke, babu gari da zai haɗa mu mu janye, babu dangi da zai haɗa mu mu janye, babu lemar da za ta haɗa mu, wallahi sai lemar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, sai lemar bautar Allah shi kaɗai. Dahiru Bauchi ya mutu yana ganin kiran roƙon wani Allah daidai ne. Ya mutu yana ganin neman taimakon wani Allah daidai da ya zo nan shi ne ku da da saɓani a kansa. To abin mamaki yan uwa, shi Abdul Wahhab ma Abdallah, abin da nuna babu kafarta musulmin duka, babu kafartawa. Duk wanda ya shigo musulunci to gidan gado ne. Irin yadda ban isan fidda kai ba, kai ma baka saka fidda ni ba. Wallahi jahilcin Malam Abdul Wahhab ya bayyana, gazawar Malam Abdul Wahhab ta fito fili. Allah ya tsiraita Abdul Wahhab Abdallah tsirara haihuwar uwarsa a jahili. Allah ya tona maka asiri Abdulwahab Abdallah, ka bayyana a bakin jahilin da na rantse maka da girman Allah da ka yi shiru zan ci gaba da ruɗuwa cewa la'alla ka sani, sai yanzu na gane kai bakin jahili ne. Ai ana fita a musulunci, PDP ma ake fita. Waɗanda suka yi founding PDP suka kirkire ta suna fita daga PDP sai musulunci, saboda gidan gado ne. In kuna so ku gane ana fita daga musulunci, to ana shiga. In kuna so ku gane ana fita, ku gane ana shiga. Yawwa, idan kana so ka gane musuluncin nan ana iya fita, to ka gane ana iya shiga. In ana iya shiga, da me ake shiga? Abinda ake shiga da shi, to da shi ake fita. Kishiyarsa da shi ake fita. Ku ji wani karatu mai sauƙi ko? In ka yadda, in kana so ka gane ana jahilcin Abdulwahabu, shine ka tambaye shi wai ana shigowa addinin musulunci? Zai ce ma eh, ana shigowa. Sai ka ce me sharaɗin shigowar? Sai ce ma sharaɗin shigowar shine mai yarda babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya da dacewa sai Allah. Sai ka ce a to in mutum bai da ya shigo kuma ya ce bai da wannan ba fa?
Ashe ana fita kenan. Amma Malam Rabi ya nuna ma ba ma a fitarwa gaba ɗaya, ba a kafirta musulmi. To yanwa zan kawo mana dalilan da suke nuna akwai wanda ya shigo kuma ya fita. Allah ya ce yahlifuna billahi ma qalu, yahlifuna billahi ma qalu, suna ta rantsewa manzan salama cewa ba su faɗi abin da suka faɗa ba. Yahlifuna billahi ma qalu, sai Allah ya ce walaqad qalu, wallahi sun faɗa. Sun faɗi me? Kalimatal kufr, kalmar kafirci. Sai Allah ya ce wa kafaru ba'da islamihim, wa kafaru ba'da islamihim, sun kafirta bayan musuluncinsu. Ashe dai ana fitar kenan. Gashi a Qur'ani a suratul Tauba, Abdul Wahhab, ko baka zo Tauba ba ne ba? Domin ni na san wannan bakin naka ma ba lalle ya baka karatu uku dan nan, wannan kullin da Allah ya daura harshen ka irin yadda ya daura zuciyarka, irin yadda Allah ya dabaibaye harshen ka irin yadda ya dabaibaye zuciyarka. In ba haka ba, a ce mutum in ban da ɗauri da kulli na Allah, a ce mutum kai Hausa a Kano, kana zaune a Kano sama da shekara 50, amma har yanzu ka kasa fahimtar addini irin yadda ka kasa fahimtar Hausa. Wannan wani irin kulli Allah ya maka? An Allah da kullin nan daga bakin ka ya tsaya, bai je har zuciyarka ba. In ya je zuciyarka akwai matsala, amma matsalar ga alamun da suke nuna har zuciyarka kulle take. Gashi Allah yake cewa wa kafaru ba'da islamihim, sun kafirta bayan musuluncin su. Ashe ana fita. Amma sai Malam Abdulwahab ya nuna kamar mu da muke cewa Ɗahiru Usman Bauchi ya kafirta, kamar mu wasu fitinannu ne, wasu jahilai ne, jahilin banza wanda ko suratul Tauba bai zo ba. Shine uzurin da za mu yi mu ce baka zo Tauba ba ko baka gane wannan ayar ba. In kuma muka ce ka gane, to dole mu ce kai din Allah ne ya kidibar da kai, batacce ne, halakakke. In dai ka san wannan ayar ka sa kaba ka shure, wannan kafirci ne. Sai yasa mu mai daɗin mai ɗan sauƙi sauƙi, jama'a, mu zaɓa masa ko mu zaɓa mai jahilci, mu ce Malam Abdulwahabu jahili ne, bai san waɗannan dalilan ba, bai san wannan ayar ba. Shine saboda kada mu tafi can gurin ya zama sai ka kafirta, mu kuma ba ma so ka kafirta. Kaga dama ka ce ba a fita, kada mu tafi kokowa za mu cire ka, ka ce ba za ka fita ba. To gwanda dama ba ma mu yi gunkuri, balle mu zo mu yi ta kokowa sai ka fita kana ba za ka fita ba, mu buɗe ƙofa muna tura ka kana nokewa, tunda kai ka ce ba a fita. Amma dai ga dalilin cewa ana fita a cikin Alkur'ani cikin suratul Tauba. To mu je yan uwa, idan ana fita da addinin musulunci, da me ake fita? Ɗahiru Usman Bauchi yayi abin da ake fita da shi. Muƙaddar Ɗahiru Usman Bauchi uwarsa ta haife shi musulmi, uban Ɗahiru Usman Bauchi ya haife shi musulmi, ya zo ilalace. To me yayi da muka ce ya kafirta? Idan ya tabbata kamar inda ayinan ta nuna ana fita, to shikenan. Idan dai har ana fita, to da me ake fita daga addinin musulunci? Me ake wa Allah sai a zama an fita? Idan dai kun yadda kamar inda Allah ya faɗa ɓaro-ɓaro a wannan su aya cikin suratul Tauba cewa gashi sun faɗi kalmar da sun fita daga addinin musulunci, wa kafaru ba'da islamihim, sun kafirta bayan musulunci su, kenan ya nuna musulmi yana iya kafirta. Shi yasa duk littafin fiqhun ka duba zaka ga abwabar ridda, babubukan ridda daga addinin musulunci. Kowa ya san ana ridda, ana fita daga addini. To amma da me ake fita? Abin da ake fita za a faɗa mana, sai mu ɗora kan Ɗahiru Usman Bauchi mu ga ya fita ko yana nan. Shikenan. Da Allah yan wannan karatu ya fito ko bai fito ba? Abin da in ana fita kamar inda aya ta nuna, to a bamu abin da ake fita daga shi da shi, abin da in mutum yayi yana fita, sai mu ɗora mu auna ga Ɗahiru Usman Bauchi mu ga ya fita ko yana nan. Idan ya tabbata Ɗahiru Usman Bauchi ya fita, sai muka zo muka ce oh, an rage mugun iri. Me mugun iri? Shine waɗanda suke bautar mushrikai, su ne mugun iri lamba ɗaya. Ɗahiru Usman Bauchi na cikin su. Duk inda kake neman mugun iri, duk inda kake neman mugun iri, to na rantse da Allah matsayin Ɗahiru Usman Bauchi a cikin mugun iri grade 1 ne. Ɗahiru Usman Bauchi a cikin miyagu mugun lamba ɗaya ne Ɗahiru Usman Bauchi. Kai, a yanzu ko Trump ka aje, ko Trump ka jere Ɗahiru Usman Bauchi, Ɗahiru Usman Bauchi ya fi shi cancantar fita daga addinin musulunci, ya fi shi cancantar ya zama mugun iri. Trump ba Trinity ba ce ko ba Trinity ba ce ba? Da Allah ku gaya mana, Trinity ce. Trinity ma Trump ba a gabansa take ba. Shi Trinity ma ba a gaban Trump take ba. Amma Ɗahiru Bauchi ba magana Trinity ba ne, millionity ne. Kun san millionity? Kowa Allah ne ba. Ba magana Trinity ba ce ba, wai wancan ya ce Allah ɗa, Allah Uba, Allah Ruhi mai tsarki, Trinity a wajen Kiristoci shine a wurin Trump. Ƙololuwar kafircin Trump ya ce Trinity. To Ɗahiru Usman Bauchi ba zance ne na Trinity ba, magana ce ta billionity, magana ce ta millionity.
Ba magana ce ta Trinity ba. Kuma sai ka kafirta mai Trinity. Trinity, ka kafirta mai Trinity, tunda Allah ya kafirta shi, ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allah thalithu thalatha, inji Allah. Laqad kafara alladhina qalu inna Allah thalithu thalatha. Allah ya kafirta masu Trinity. Tayyib, sai kuma ka zo ka ce wanda yake da millionity da billionity kuma shi musulmi ne. Haba Malam Abdulwahab, wannan ne irin iskanci da zalunci da rainin hankali. Ashe kawai Trump din shi ma dan ba dan Najeriya ba ne bai sa kafirta shi. Ashe kawai Trump ma dan ba dan Najeriya ba ne ba, ba kwa kusa ƴaƴansa ba za su kana tsoron ƴaƴansa kan su kai ga kotu su ka kafirta ubansu. A kai mu kotun. An kai mu kotu ba abu ne mai wahala ba. Abin da muka faɗa a kamar Dahiru Usman Bauchi, mu addinin mu ne kawai a yanka mu in ba za mu in ba a so mu faɗa, shikenan fa. Wannan abin da muka faɗa akan Dahiru Usman Bauchi kamar a ce da kai ka daina karanta tabbata da ne cikin ta akwai zagin Abu Lahab. Yanzu kawai ka zo a garin nan na Makka sai ka samu wani shi yana koma asalinsa zuwa ga Abu Lahab, sai ya zo ya ce gaskiya karanta tabbata da Abi Lahabin wa tabba ana tsinewa kakansa ba zai yadda ba, shi wallahi sai ya kai ƙararka. Sai ka ce ka daina karanta tabbata da, sai ka ce tabbata da ba Qur'ani ba ne, saboda cikin ta akwai cewa Abu Lahab yana wuta sai ya sula naran, saboda kasancewar Allah ya tsine masa a ciki. A haba, ai sai dai a kashe ka, ai sai dai a kashe ka. To wannan shine aqidar ma kan Dahiru Usman Bauchi. Dahiru Usman Bauchi asha mulhidan wa mata mulhidan, asha mushrikan wa mata mushrika, asha kafiran wa mata kafira. Hadi aqidatuna fi rajul. Amma idan ka je ana cewa wai za a yi masa al'uzuru bil jahli, in ka ana cewa wai za a mai uzuri da jahilci Dahiru Usman Bauchi, ko kaji ana ba za a kafirta shi ba a shi shi kadai, wannan maganar ko dai ya zama akwai wata manufa ta karantar da wasu wani abu da suke karyata shi na uzuri da jahilci, duk da nan ba gurinsa ba ne, to amma na so a nuna musu akwai shi a karatu, wanda wannan ba giran karantar da su ba ne, babba giran a karantar da su haƙiƙanin abin da yake faruwa ne a wannan hukuncin na Dahiru Usman Bauchi. Dahiru Usman Bauchi kafirta shi da mushrikantar da shi ba aiki ba ne ba na kowa, aiki ne da Dahiru Usman Bauchi yau kansa, shi ya kafirta kansa. Yan wa musulmi, a taƙaice Jalo Jalingo ya kasa bambancewa tsakanin halarcin neman gafara ga Bello Turji da kuma bayyana alhini da jimamin mutuwar Bello Turji in Allah ya bada nasarar an kashe shi, wanda muna fatan Allah ya bada nasarar an kashe shi ya mutu. To kun ji matsalar maki da musulunci yanzu, maybe kuma duk kun yarda da ni cewa Allah ya bada nasara ga sojojin Najeriya su kashe Bello Turji, ma'ana kan ya mutu ma kuna fatan Allah ya sa a kashe shi. To kun ga shi a musulunci kenan ana iya fatan Allah ya kashe wani. Ka ji ma hajiya shi yanzu duk ban ji kowa ya ce a'a ba, duk an yadda cewa ya halatta mu ce Allah ta'ala ya bada nasara ga sojojin Najeriya su kashe Bello Turji. To kaga in muna wannan fatan Allah ya kashe Bello Turji, me yasa muke fatan Allah ya kashe Bello Turji? Me ma'anar fatan da muke na Allah ya bada nasara a kashe Bello Turji? Me ma'anarsa? Ma'anarsa Bello Turji kafiri ne? Ma'anarsa Bello Turji musulmi ne? Musulmi ne? A'a. Aiki dai da Bello Turji ya bayyana gare mu yana yi na kisan rai da kwatar kuɗin mutane, wannan baya fitarwa daga addinin musulunci. Wannan in mutum ya yi shi kawai fajiri ne, fasiki ne, ɗan iska ne, tsinanne ne, shikenan kawai. In ya mutu kuma duk musulmi ya halatta a roƙa mai gafara. Amma halarcin a roƙa wa Bello Turji gafara daidai ike da kuma ka fito ka dinga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mun samu na labari yau da safe cewa Allah ya ba sojojin Najeriya nasarar kashe Bello Turji, muna roƙon Allah, muna mika ta'aziyya ga iyalin Bello Turji. Yanzu wanda i wannan me za ku ce mai? Da Allah ku rubuta mana, wanda i wannan me za ku ce mai? Wanda i wannan me za ku ce masa? Ya san addini? Malami? Ya yi aƙidar ahlus sunna? Wanda i murna da Bello kashe Bello Turji kuma me? Kowa za mu haɗu mai ijma'i, har Abdulwahab Abdallah, har Dr. Jalo Jalingo, cewa za su yi murna, za su yi fatan a samu nasarar kashe Bello Turji. To idan kun haɗu da wannan akan Bello Turji, da wani laifi yayi yasa kuka yadda da haka, ko kabilanci ne? Idan laifi ne to a faɗi laifin, sai mu auna da laifin Dahiru Usman Bauchi. Ku ji adalci irin namu fa na ahlus sunna. A faɗi laifin Bello Turji da yasa za ku yi munna ko kuke munna ko kuke fatan Allah ya bada nasara a kashe shi. A faɗi laifin Bello Turji, sai mu auna da laifin Malam Abdul, laifin Dahiru Usman Bauchi, mu ga wa ya fi laifi.
Ku faɗi laifin. Tare da cewa ba Bello Turji musulmi ne, amma kuma kuke fatan a kashe shi. Musulmi ne a aƙida, laifin da iba kafirci ba ne ba, laifin da iba ce ice a bauta wani Allah ba, laifin da iba ce ice ya halatta a yi sujada ga wani Allah ba, kamar da Usman Bauchi ya faɗa. Laifin da i ba laifi da na cewa shirka wai bautar dodo ba ce ba, kamar da Dahiru Usman Bauchi ya fayyana, ya fassara shirka cewa bautar dodo. Kun san me yasa Dahiru Usman Bauchi ya ce bautar dodo? Wai dan kada bautar Shehu Ibrahim ta shiga, dan kada bautar Inyasi ta shiga. To sai ce kawai shirkan ma ita ce bautar dodo. Kaga kenan masu bautar Annabi Isa ma sun yi free. Kun gane, a wajen Dahiru Usman Bauchi masu bautar Annabi Isa sun yi free, domin Annabi Isa ba dodo bane. Masu bautar Annabi Isa dodo suke bautawa. Kenan Dahiru Bauchi, ku duba ku ji, akan ya kara bautar Shehu Ibrahim da bautar Tijjani, ku duba ku ji inda ya kamar irin kai ne ɗin nan, kana da ɗan uwa a gidan prison da ya yi laifin sai da wiwi aka ɗaure shi, kawai sai ka je ka ɓalla gidan prison ɗin, duk 'yan fashi su fito. Wato in dai sai an ɗaura naka da ita da safara wiwi, to gwanda kawai a ɓalle wiwi wajen ma kowa ma ifiri. To wannan fa shine misali. Dole mi fatan tafiya da mutuwar da nasarar sojojin Najeriya kan irin su Bello Turji, irin yadda muka yi murnar lokacin da suka yi nasara kan kashe Muhammad Yusuf. Dole duk wani mabin dai kun yadda muna fatan ma Allah ya bada nasara ga sojojin Najeriya su samu nasarar kashe Bello Turji, saboda mugun iri ne, saboda azzalimi ne, kuma wannan addini ne, daidai ne, ba laifi bane ba mai fatan a kashe shi. Ku ji fa, musulmi ne, amma muna fatan a kashe shi. A musulunci kenan akwai fatan. Sannan in ya mutu za mu yi celebration. Duk wanda ya fito yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, mun samu mummunan labarin cewa an samu nasarar kashe Bello Turji yau, muna mika ta'aziyar mu zuwa ga iyalan Bello Turji da matarsa. To duk wanda yi wannan, ku gaya mana meye matsayinsa a addini yayi wannan abun. To idan Bello Turji da ike barawo na kuɗi, da ike makashin rai, wanda duk wannan ba laifi ne da ake fita daga musulunci da shi ba, idan za a yi celebration, ko kuma wanda iji mami da alhini a mutuwar Bello Turji yana zama mai laifi, yana zama wanda izo da sabo, yana zama ya saba wa addini, yana zama abin mamaki a cikinku. To me yasa wanda ya mutu yana kira zuwa ga bautar wani Allah kuke ganin sai kun yi jimamin mutuwarsa? Yanzu ɗin ba rashin mutunci ba da ƙabilanci zan ce ko menene, Ɗahiru Usman Bauchi ya mutu yana ganin cewa shirka ita ce bautar dodo. Wallahi aka yi fassara shirka bautar dodo, saboda kada bautar shehunansa ta shiga cikin shirka, ta shiga ma'anar shirka, jama'a su daina. Sai i fassara kawai shirka ice cewa bautar dodo. A wani gurin ya fassara ta da tsafi, ice wa bai shirk billahi, duk wanda itsahi ga Allah faqad iftara ithman azima, hakika kage bai girma ga Allah. Haka ya fassara ta wallahi. Ya fassara wa bai shirk billahi wai wanda itsahi ga Allah. Ya fi goma can gurin ibasa ta bautar dodo. Yanzu idan bautar dodo shine shirka, Kiristoci mushrikai ne? In dai bautar dodo shine shirka, Kiristoci mushrikai ne? Arna ne? Sun yi free, domin Annabi Isa suke bautawa. Annabi Isa ba dodo ba ne. Ku duba ku ga inda ya saki fursunonin yaƙi masu laifi gaba ɗaya saboda ya free shi, saboda ya free wa bautar shehunansa. Ɗahiru Bauchi ya fassara shirka da bautar dodo. Wannan fassarar ta ja Kiristoci ma za su zama musulmi. A gurinka da aka fassara ma shirka ita ce bautar dodo, ko fassara shirka ita ce tsafi. Yanzu da Allah ka da Kirista ka ce mai kafiri, akan wannan ta'arifin kayi zalunci ko kayi adalci? Akan wannan definition din da aka yi wa shirka. To ku duba ku ga inda ake canja definition na addini na shirka saboda a wanke ɗare, a wanke matafiyarsu. Wa'anda suka yi wannan laifin, wai su ne in suka mutu wai kawai sai a kama jimami da alhini da takaici, wai ana rubuta, Kabiru Gombe ya rubuta, Bala Lau ya rubuta, wane wani ma ya zo yana faɗa wai dan me za a yi murna da mutuwar Ɗahiru Usman Bauchi. To muna jiran ranar da aka kashe Bello Turji muga kai murna. Za mu kira ka, wallahi za mu kira ka, ka faɗa alhininka da jimaminka. Za mu kira ka. In ka ki za mu ce a to me Bello Turji ya kake murna? Faɗa mana laifin, sai mu comparing ɗinsa da laifin Ɗahiru Usman Bauchi addinance. Mu aje Qur'ani da suna da tafan musulunci, mu gane cewa da me kake awo, da molanka kake awo ko da me kake awo. Me laifin Ɗahiru da Bello Turji kenan? Me laifin Shekau da muka yi murna, muka rubuta a shafukan mu, ba wanda yi mana inkari? Mu mun ɗauka addini kuke da Shekau ya mutu muka ce alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya kashe Shekau mabarnaci. Sai aka ba a yi mana musu ba. Aka kashe Muhammad Yusuf kafin shi muka yi murna, ba a yi mana musu ba. Muka yi murna an kashe wane ne cikin yan boko, kullum aka kashe cikin yan Boko Haram ko aka kashe, za mu yi murna, duk ba a yi mana musu. Kawai wai sai da wanda ya fi su laifi ya mutu, wai saboda shi yana da uwa gindin murhu.
Wai shi wannan in kai munna wai ba ka da imani, ka saba addinin musulunci, wai ba a munna mutuwa. Uban waye ce ba a munna mutuwa? Wane ne ya gaya muku ba a munna? Sahabbai sun yi munnan mutuwa. Ali ibn Abi Talib ya yi murnar mutuwa, Abubakar ya yi murnar mutuwa, duka sun yi murnar mutuwa. Lokacin da aka kashe Musailamatul Kazzab, Abubakar murna iya faɗi ya sujada ta godiya ga Allah. Aliyu sujada i lokacin da aka kashe Khawarij. Waye ce muku ba murnar mutuwa? Wata magana ce ta jahilci, yan uwa, za ku ji ana yana ta, ai dai mutuwa tana kan kowa, ai dai mutuwa kowa yana yin ta, ai mutuwa rigar kowa ce, ai mutuwa in ma ka ai ba a murnar mutuwa, in ma ka yi murnar mutuwa za ta zo maka. Kai kai kai, ba a murnar mutuwa, ba a murnar mutuwa. Wa kake gyara yanzu murnar mutuwa? Abubakar yayi, ba a murnar mutuwa. Mutuwa ce ba a murnar ta. To bari Bello Turji ya mutu maga za ka yi murna. Eh, bari Bello Turji ya mutu sai maga za ka yi murna. Dan rainin hankali, za ka ce mana ba a murnar mutuwa. Yanzu Bello Turji muna jiran ya mutu maga za ka yi murna. Ashe duk ba a murnar mutuwa da shi duk la haula wala quwwata. Murnar mutuwa ana yin ta, amma ga wanda ya mutu kan lalaci, yana zama mujrimi ne a rayuwarsa, mujrimi ne. To sai mu ce ma afa naj'alul muslimina kal mujrimin malakum kaifa tahkumun. Ya za ku daidaita musulmi tayyibi na cikin ƙasar Hausa da duniya baki ɗaya da suke mutuwa, muna takaici, muna alhini in suka mutu, muna Allah ya ji kansu. Ya za ku daidaita su da mujrimai irin su Dahiru Usman Bauchi? Ya za ku afa na ja'alul muslimina kal mujrimi? Ya za ku daidaita mutuwar Bel Shekau da Muhammad Yusuf da mutuwar mutanen kirki a ƙasa? Ya za ku daidaita su ku ce wai duk kai ɗaya ne ba a munna? Afa na ja'alul muslimina kal mujrimina malakum kaifa tahkumuna am lakum kitabun fi tadrusuna. Kuna da wani kundi ne da kuke ɗebo karatun a cikin sa? Allah ya ce fa quti'a dabirul qaumil ladina zalamu. An gicciye ƙarshen waɗanda suke mushrikai azzalumai da ikashi da Allah ya kashe su, Allah ya halakar da kafirai, sai irfi ayar da walhamdulillahi rabbil alamin. To mu ma mun rufe karatun mu da walhamdulillahi rabbil alamin. Yan uwa, ku je ku ci gaba da murnar mutuwar Dahiru Usman Bauchi, ku ci gaba da fatan Allah ya kashe muku duk wani fitinannen dan biɗa idan ba zai tuba ba. Bello Turji, in Allah baka nufe shi da mutuwa, Allah ka kashe mana Bello Turji. Ku ci amin. Yanzu wannan ba matsala, Allah ya kashe mana Bello Turji, ba matsala. Allah ya kashe mana 'yan ta'addan nan, ba matsala. To Allah ya kashe mana dukkan wasu 'yan biɗa masu yaɗa biɗa, shi kuma da matsala. Wannan rashin hankali ne ai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.